Ƙasar Najeriya na ɗaya daga ƙasashen yammacin Afirka, ƙasa ce da take ɗauke da jama'a sama da mutum miliyan 180. A cikin shekara ta 1100 wannan ƙasa da ake kira Najeriya ta kasance lardin masarautar Nri da masarautar Benin da kuma masarautar Oyo, sai kuma masarautar Borno da wasu sashe na ɓangaren garuruwan Hausawa. Tun a cikin ƙarni na 11, a cikin shekara ta 1068, addinin Musulunci ya yaɗu ta hanyar masarautar Borno zuwa ƙasashen Hausa, sai kuma addinin Kiristanci da ya yaɗu a cikin ƙarni na 15. Ƙasar Najeriya ta kasance ƙarƙashin mulkin Birtaniya tun a shekara ta 1901 har zuwa shekara ta 1960, inda ta samu 'yancin kai ta zama ƙasa mai zaman kanta. Sai dai tun kafin zuwan Turawa akwai kimanin masarautu 12 waɗanda Turawan suka samu. Waɗannan masarautu sun haɗa da masarautar Benin, sai masarautar Borgu da kuma masarautar Fulani da masarautar Hausa da kuma ta Kanem Borno, sai masarautar Kwararrafa da ta Ibibiyo da masarautar Nri da kuma masarautar Nufe da masarautar Oyo, sai masarautar Songhai da kuma masarautar Wari. Najeriya ta kasance ƙasa wacce ta fi kowace ƙasa yawan ƙabilu a yankin Afirka. Ta kasance ƙasa mai ɗauke da yaruka sama da 300, sai dai akwai yaruka mafi rinjaye waɗanda suka haɗa da yaren Hausa mai ɗauke da kashi 25.1 cikin ɗari, sai kuma Yoruba mai ɗauke da kashi 21 cikin ɗari, sai yaren Igbo da kashi 18 cikin ɗari, da kuma yaren Ijo mai ɗauke da kashi 10 cikin ɗari, sai yaren Kanuri mai ɗauke da kashi 4 cikin ɗari, sai kuma yaren Fulani wanda yake ɗauke da kashi 3.9 cikin ɗari, da kuma yaren Ibibiyo mai ɗauke da kashi 3.5 cikin ɗari, sai yaren Tibi mai ɗauke da kashi 2.5 cikin ɗari. Ƙabilar Fulani ƙabila ce da take cikin ƙasar Najeriya kuma sun kasu kashi daban-daban. Akwai Fulani waɗanda suka fito daga cikin daular Usmaniyya a cikin jihohin Kebbi, Sokoto, Katsina, Bauchi da kuma Ilori. Waɗannan Fulani sun kasance cikin ƙabilar Fulani Sulluɓawa, Sisawa, Bararoji, Zamfarawa, Katsinawa, Udawa, Najirawa da kuma Jallawa. Har ila yau akwai Fulani Torankawa da Ajilawa waɗanda sun fi yawa a cikin gari. Ƙabilar Fulani sun kasance masu kiwon dabbobi da kuma noma, sannan sukan yi rayuwarsu a keɓaɓɓen guri waje da gari. Har ila yau ƙabila ce da take da kame kai cikin al'umma. Sana'ar tatsar nono da sarrafa shi ta yadda jama'a za su yi amfani da shi a matsayin abinci na ɗaya daga cikin sana'o'in da Fulani suka ba muhimmanci. Sannan sukan ziyarci kasuwanni domin yin sauran nau'i na kasuwanci. Akwai al'adun Fulani daban-daban da suka shafi rayuwarsu waɗanda suka haɗa da noro, shiro, shaɗi, sai kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye irin nasu na gargajiya.
Kwali kwali kwallin ya kwallin baba. Kwalere kwalin baba. Ga mota can, ga mota can, ga mota can. Kwalere kwalin baba. Ga mota can ta hito kudu ta arewa. Kwalere kwalin baba.
Akwai wasu daga cikin jinsin Fulani waɗanda ba kasafai suke zama guri ɗaya ba su yi rayuwa. Sukan yi hijira daga wani gari zuwa wani tare da dukkan iyalansu da kuma dabbobinsu. Malam Abubakar na ɗaya daga cikin Fulanin da ba sa zama a guri ɗaya. Ya yi mana ƙarin haske bisa yadda suke tafiye-tafiye da kuma yadda suke sanar da junansu inda suka kafa sansani.
Eh, yanzu zamanin waya ga kaga ta waya za su kira mu kuma mu faɗa musu mu ce ga inda muke.
To lokacin da babu waya?
Lokacin da babu waya, an ka mun tashi nan, an ka za mu yi nan gaba can za mu ta sama ko Zaria ko gaba. Duk mun ka tashi nan za su tara mana, a sun ka kwatanta ayoyo shi sun ka tashi, an ka ce musu ga lokacin da mun ka tashi, suna iya tara mu zuwa Huntuwa, zuwa Zaria, za su same mu lungun nan. Da sun zo za su ji labarin mu.
Na'am.
Dan da sun zo za su kama bincika Hillani masu kamar kaza, masu kaza, shanu kaza sun shiɗo nan, za a ce musu lalle an yi bakin wasu Hillani sun shiɗa nan.
Na'am.
Saboda mu ya zan zango gare mu, da an kai su aka ji an ce suwa ne, iya to suwa ne sun aje nan.
Kaga za su ce to yayi, sun san zangon da aka zaba, ba sai sun ƙara wata wahala ba.
Gaskiya ne.
Eh.
To ya kuke ƙoƙari da karatun yara?
Karatun yara, duk inda mu da yake muna da malaman mu da mun tafi, in ba boko na ba dai arabe na za mu sa su nan a fasa musu wuta nan gida su ta karatun su.
Na'am. To shi kuma boko fa?
To shi boko kuma wanda an ka sa makarantar boko, kaga shi za a kai shi can shi ko makaranta a ita batu ne sai ya kare shi sannan ya isko dangi ne.
Malam Abubakar.
Har ila yau Malam Abubakar ya yi mana bayanin yadda suke kula da dukkan dabbobinsu wajen yin kiwo, kasancewar Bafulatani ɗaya kan iya yin kiwon shanun da suka haura garke guda ba tare da wata matsala ba.
Na ga yadda kuke tafiya da shanu cikin jeji ku dawo da su.
Kwarai da gaske.
Idan kuka tafi da shanun nan, ba naka bane kawai, akwai na wasu. Wasu ba sa shiga cikin na wasu su ɓace, tunda duk kala ɗaya ne?
A'a, ba mai ɓacewa.
Na'am.
Don duk wanda kaga sun gami, sun haɗe sun game su, kowace ta san danginta, kuma shi mai su ya san ko ya san nashi.
Na'am.
Don ko da ka hita ɗin, ko da ta kama, ko da yele na aka yi haka, sun an sake su ga karkara suna kiwo, da ka kira su duk naka suna hituwa.
Ka kira su su zo?
Eh, so da ka kira su za su hito.
To kamar yaya kira, tunda na ga su ba mutane bane?
Eh.
Magana za ku yi musu kokoya?
Eh, sun san ai irin nasu kira. Ai shi mutum shi kuma kana kiran mutum kai wane tahu, to su ko shanu ai da kayan wasu nasu sun san nasu.
To.
Eh.
To yanzu kai kana da irin salon naka kiran da kake wa shanu?
Eh, ni na san wanda nake musu in kira su to.
To za mu so mu ji ya kake.
To bari in kira su ka jiya. Hey. Eh. Je. Hey. Je. Hey. Je. Hey.
Yayi, Malam Abubakar. To, da haka za su haɗu kenan sai ka to da su gida.
Je. Ai ka ga sun nuna hituwa ko?
Na gani, na gani.
Je.
To iya naka ne kawai za su ansa ma.
To ai ka ga waɗanda ba ga sun taso.
Na ga waɗannan.
Al'ummar Gwari ita ma ƙabila ce da ke cikin ƙasar Najeriya, musamman a ɓangaren da ya shafi jihar Niger. Sai dai masana sun ba da tarihin yadda ainihin sunan Gwari yake, kamar yadda Dr. Muhammad Aliyu Busa ya yi mana ƙarin haske.
Wasu na kiran mu Gwari, wasu na kiran mu Gbaɗi, wasu na kiran mu Gbali, wasu na kiran mu Gbagi, wasu na kiran mu kuma Gbari. Wato ainihin sunan yaren shine Gbadi. Amma idan ka duba za a ga Bahaushe, tunda shi bai da wannan tagon furucin, tagon sautuka na gba, kuma bai da wannan haɗi na sautuka na ƙi, to sai ga abin da ya fi mai sauƙi ya ce Gwari. Shi kuma Bayarabe yana da gba amma bai da ƙi, sai ya mai da sunan ya zama Gbari. Sannan shi Bature ya yi ƙoƙarin cewa gba, sannan kawai sai biri ɗin. Sannan akwai kari cikin harshen Gwari, wato waɗanda ake kira Gbaji Paiko, su suna da wannan sauti na r, na ra. To amma a sauran kare-kare na harshen Gbadi babu sautin ra. To a wurin ne suka samu Gbari.
Auratayya a tsakanin ƙabilar Gwari abu ne mai tsawon tarihi, sai dai wasu ƙabilun kan danganta ƙabilar Gwari da cewa ba sa yadda su yi auratayya da wata ƙabila. Amma wannan al'amari ya zamo rashin fahimta, kamar yadda Hajiya Amina Ma'aji Bosso ta yi mana ƙarin haske.
To mu a da ko kaman zuriyanku sai a ce ba hada aure, amma wani kabila ya nema ko yarenmu ana ba shi aure. To amma inda aka dawo kowa ya waye gari ba kyaman zancen aure yanzu. Kano, Zaria, Sokoto, ina ne za ki ga mutane, yaron da an haife shi a nan kasa zai je aiki a wani kasa, dole ne a aure wani yare daga wurin. Mu ma an je makaranta dole na ga juna a so juna. To ya zama yanzu garwaye, amma da sai zuriyarmu. A da na farko ba ya da ce wani kabila da ni ma ban aure yarenmu ba.
Kuma maman wannan Gwari ne, baban shi Hausa a Sokoto, amma ba a yarda na yi auren ba. Da ma na manta da wurin ga. Ehe.
Kowace ƙabila tana da nata hanyoyin da take haɗa auratayya a gargajiyance. Haka su ma ƙabilar Gwari suna da nasu salon haɗa auratayya a tsakanin ƙabilarsu. Mun samu ƙarin bayani daga bakin Hajiya Amina Ma'aji Bosso, wadda ita ma ta fuskanci irin wannan al'ada tasu.
Na farko ana kawo gaisuwa da dami, dawa ana kawo. To lokaci ana ce anini ko sisin kobo ana sa cikin dawa din, an zo toshi kenan. To sannan a ce to shi saurayin, to damina ya zo gona. Za su zo gona ne. Sannan lokacin amfanin gona ya zo, za a kawo maka dami, ko dami ɗaya ko biyu. In an fara da ɗaya ɗin nan, bara sai ya zama biyu. In ya zo ya kai uku, ana nema na fudu, to za a kawo uku. To ka tabbatar za a kai ka aure.
Ƙabilar Gwari sun kasance masu sana'ar noma da kiwo, sun kuma kasu kashi-kashi. Akwai Gwari da ke zaune a sashen Bosa, wasu kuma na zaune a sashen Doma. Sai dai Gwarawan da suke zaune a garin Doma sun kasance waɗanda suka ba wa noma muhimmanci a matsayin sana'arsu. Duk da haka suna da wata babbar matsala da ta shafi rayuwarsu, wato rashin ruwan sha.
Muna je rafi Shaku Nagbe, muna je Shaku Nagbe. Wannan rafi ana ce Shaku Nagbe. Muna je ne muna ɗiba.
Hakan ya sa sukan yi tafiya mai nisa zuwa wani guri domin ɗebo ruwan da za su sha su kuma yi amfani da shi mazansu da kuma matansu. Ƙabilar Kwaro ƙabila ce da ke zaune a wani ɓangare na jihar Niger. Ƙabila ce da take da yawan al'adu. Haka kuma ana wa wannan ƙabila laƙabi da Majini. Kamar yadda tarihinsu ya nuna kuma muka ji daga bakin masana, ƙabilar Kwaro ta samo asali ne daga jinsin Larabawa mazauna Yemen. Sai dai masana tarihi sun musanta wannan batu, sun kuma danganta wannan ƙabila da masarautar Kwararrafa.
Kafi da yare ne, sunan mutumin, asalin mutumin kenan. Kafi sunan yare ne. Kwaro da Hausa kenan, ko kuma Kasa. Kasa shine da Kwaro. Hausa sun kalmasa magana ne Kwaro, kafin Kwaro, kafin nan da Hausa ne.
Ƙabilar Kwaro sun ɗauki noma da muhimmancin gaske domin suna ɗaya daga cikin manoman da ke noma doya mai yawan gaske a faɗin Najeriya. Har ila yau suna da nau'in al'adu waɗanda suka shafi aure, sai dai yanayin auratayyarsu ya kasu kashi daban-daban kamar yadda muka ji daga bakin Comrade Abdullahi Aze Ado, wato shugaban ƙungiyar matasan ƙabilar Kwaro.
A Jijili fa dai gaskiya da rago bai isa ya auri yarinyar Kwaro ba. Dan na farko in za a yi auren Kwaro akwai abubuwa da ake bi. Muna da aure kashi biyu. Akwai aure da ake cewa etro gallo, akwai aure da ake cewa etro ga jona. Wato etro gallo ɗin nan watan aure ne wanda yake iyayenka ne za su neman maka. Wanda ake cewa na ijona ɗin nan shine wanda yake if you have come of age kana iya nema da kanka. To na wannan da iyaye suke neman ma mutum, to shine duk lokacin da aka yi aihuwa na mace a wuri, za su je su ce mun golo, wato na zo in kama surukuta. Ma'ana mun golo. To akwai wani abu da ake in aka yi wannan a nuna kan cewa na da ra'ayi, akwai wani abu da ake cewa imme, wata abu ne kamar ciyawa haka da kika san mutanen da ake ganin haske da shi. To sai ka zo ka ba surukanka, da wannan ka nuna alamun kan cewa ana son wannan yarinyan. Watan duk iyaye kenan suke wannan abu. To a da, a'a, a da dai aka yi wannan. Daga nan sai a zo a kawo, akwai abin da muke kira ufuru, wani jaka ne haka wanda za a zo a kawo, da kuma wani abu da ake kira otabla wanda yake kamar kwando ne haka, za a zo a kawo sai a ba surukan.
Wanda yake ko da yarinyar ta tashi, wannan ne za a nuna alamun wani yana da interest a kanki. To iyayenka ne za su taimaka har za a zo a kawo acca, dan da kin san abincinmu kenan, za a zo a kawo acca a bayar. To har ka zo kai girma, to shine za ka zo ka ɗauki wannan responsibility ɗin daga wurin da iyayenka suka tsaya. Watan kai za ka ɗauki wannan nauyin da kanka, sai ka je ka taya iyalanka, ka taya surukanka noma. In aka yi haka, sai a zo a ijiye lokaci kuma ka kira abokananka su je gonan surukanka, su je su taya surukin noma.
Har ila yau ƙabilar Kwaro sun kasance masu son al'adar kaɗe-kaɗe da raye-raye waɗanda suka shafi al'adarsu. Hakan ya sa suke yawan tarurruka na nuna al'adu da kuma bajinta. Wata ƙabila da ita ma ta yaɗu a ƙasar Najeriya ita ce ƙabilar Nufe, wato Nufawa. Wannan ƙabila ta samo asali ne daga garin Raɓa cikin jihar Naija, inda daga nan ne suka ƙara yadda sansani a garin Bida. Wannan ƙabila ta kasu kashi uku kamar yadda Malam Yahaya Abubakar Hassan ya yi mana bayani.
Nufawa sun kasu kashi uku. Akwai haini Nufawa waɗanda idan suna yarensu kusan ko'ina Nufawa suke, in dai suna gaban yanda yake yare za su gano abin da yake faɗi. Na farko kenan. Na biyu, cikin Nufawan kuma akwai wasu waɗanda wani yare kuma ciki wanda anka ce ma Dibo. Wannan Dibo misali idan suna magana kamar ni haka, in suna magana gabana sai dai in rinka picking wasu abubuwa wanda suke faɗi. Takakkaman
Ba yaren.
Ba ainihin yaren ba ne, yaren ne amma they turn it upside down. Kin gane? Kamar na tambaya cewa ina za ki? Su in za su tambaya daga ina zuwa ina, misali fa na maki da Hausa. To kenan in kika duba ainihin yaren, in dai ba ainihin Banuhen mutum ko kuma ainihin yaren Nufawa ba, babu yanda za a yi yaren ya zo ɗaya kamar yanda suke nasu daban. Amma gaba ɗaya ko tambaya kika masu wani kabila kake ko kuma wani yare kake, zai ce maki ni Banuhe ne ko kuma ni cikin Nufawa nake. Kin ji yanda abubuwan suke. Na biyu, na uku, akwai wani yare wanda anka ce ma Basa. Ana yawan ce musu Basange, popular name ɗinsu. Su kansu yaren nan nasu takakkaman cikin yarukan Nufawa suke. Yanda waɗancan na farkon da na gaya maki cewa in suna magana ni zan rinka picking, ba wai ina jin gaba ɗayan abubuwa da suke faɗi ba ne.
Bikin aure a tsakanin ƙabilar Nufawa abu ne da yake da tarihi a al'adance, domin sukan shafe kimanin kwana 3 ana gudanar da bukukuwan aure, musamman daga ɓangaren amarya. Sukan gabatar da kaɗe-kaɗe tare da yi wa amarya lalle. Akan shimfiɗa tabarma tare da yi wa amarya gurin zama, a kuma lulluɓe ta da zani har izuwa lokacin da za a gama yi mata lalle. Daga nan za a ci gaba da kaɗe-kaɗe da raye-raye, sai kuma gabatar da gaisuwa daga gurin amarya. Wani abin ban mamaki shi ne yadda amarya za ta ɗauki randa a ka har izuwa gidan mijinta tare da gaisuwar al'ada ga mahaifiyar wanda ta aura.